Tinubu ya ƙaddamar da matatan iskan gas ɗin AHL ta biyu GPP2 wanda take ƙarƙashin mallakin kamfanonin Sterling Oil Exploration and Energy Production Company Limited (SEEPCO) da Kamfanin Man Fetur ɗin Najeriya (NNPC). Matatar ƙari ce a kan matatan iskan gas ɗin Kwale GPP1 da ke jihar Delta. Shugaban ƙasar ya kuma ƙaddamar da aikin bututun gas ɗin Ano OB3 CTMS da matatan iskan gas ɗin Ano da ke jihar Imo, wanda su ma suke ƙarƙashin mallakin kamfanonin AGPC, Seplat Energy da NNPC. Da yake jawabin ƙaddamarwar ta yanar gizo, Shugaba Tinubu ya ce ayyukan samar da iskan gas ɗin guda uku suna goyon bayan ƙoƙarin gwamnatin tarayya na ciyar da ƙasar gaba daga arzikin iskan gas ɗin na ƙasar da kuma kawar da ƙona iskan gas ɗin da ake yi a yayin haƙar gas ɗin. Tinubu ya kuma yaba wa NNPC da sauran kamfanonin da suka yi haɗin gwiwa a kan kammala ayyukan a cikin watanni 11 kacal, a maimakon shekara 2 da suka shirya da farko. Shugaban ƙasar ya ce gwamnatin tarayya tana ƙara himma wajen daidaita wasu muhimman ayyuka nata da ƙirƙiro da wasu domin tabbatar da bunƙasar tattalin arzikin gas da amfani da shi ta hanyar da ta dace a ƙasar. Ya kuma tabbatarwa da masu zuba jari a fannin makamashi cewa wannan wani zuba jari ne da gwamnatin ta bayar da dama, sannan ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen tallafawa domin sauƙin gabatar da kasuwanci. Daga ƙarshe shugaban ƙasar ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da bayar da goyon baya wajen amfani da iskan gas ɗin a gidaje, ƙara yawan samar da iskan gas ɗin a ƙasa, farfaɗo da masana'antu da kuma ƙirƙirar damammaki na aikin yi domin bunƙasa tattalin arziki. A nasa jawabin, Mele Kyari, shugaban kamfanin NNPC, ya ce ayyukan iskan gas ɗin guda uku za su taimaka wajen ƙara yawan aikin sarrafa gas ɗin a ƙasar tare da ƙara yawan samar da shi, wanda hakan kuma zai rage yawan dogaro da na ƙasar waje. Ya ce ayyukan suna gabatar da damar samun kuɗi da tarin iskan gas ɗin ƙasar da take da shi ta hanyar faɗaɗa samun makamashi domin bunƙasa tattalin arziki, masana'antu da samar da aikin yi. A nasa jawabin, ministan man fetur da gas, Ekperipe Ekpo, ya ce a ƙoƙarin kiyaye shirin kula da yanayi da muhalli, gwamnati ta yanke shawarar amfani da iskan gas a matsayin sauyi daga fetur. Ministan ya kuma ce matatun iskan gas ɗin za su ƙarfafa masana'antu a Najeriya tare da bunƙasa samar da wutar lantarki.